Various fold of humanitarian activities within and outside Kaduna State. May I call upon our esteemed and distinguished guest to please queue up and join us on this very, very important table. Our father, who is the Sarkin Dutse, representing the district head of Tudun Wada, Alhaji Shuaibu Balarabe Abdullahi, may I request your indulgence to please join us here on this table. Please, Abubakar Usman, please, on the high table. I didn't know you are here. Barrister, please. Requesting your indulgence to queue up. From the Ahmadu Bello University, Zaria, Professor Isa Abdul
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, yadda ka tara mu a wannan wuri, Ubangiji ya Allah, ka tashe mu lafiya, kuma ka ba mu sa'a ga abin da mun ka zo. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka tabbatar mana da alkhairi. Ya Allah, ka iya muna abin da ba ma iyawa. Ya Allah, ka iya muna abin da ba ma iyawa. Allah ka tabbatar da alkhairi ga wannan taro na wannan asibiti da za a yi. Ubangiji ya Allah, ka sa mata albarka. Wannan masarauta tamu ta Tudun Nufawa da mu da shugabanninmu, Ubangiji Allah ka tabbatar mana da alkhairi. Ubangiji Allah ka tabbatar mana da alkhairi. Ya Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Ya Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Ya Allah, Dr. Yusufu Nadabo Abdullahi, Ubangiji Allah ka ba shi lafiya, kuma ka ba shi zama lafiya, kuma Allah shi ba shi ikon wannan shugabanci da yake yi da mu. Ubangiji ya Allah, ƙanin shi da ƙanin shi ma Allah ka tabbatar mashi da ƙoƙari game da tafiyar da mu, domin zaman lafiyar da muke yi. Ubangiji Allah ka tabbatar mana. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah ka sada mu da alheri. Ya Allah ka sada mu da alheri. Ya Allah, ina in tsagaita daga nan saboda ba ni da cikakkiyar lafiya. Ubangiji Allah ka samu cika da imani. Ya Allah ka samu cika da imani. Allah ka taimake mu. Allah ka taimake mu da taimakonka. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على ما دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على ما دينك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
Hausa if I'm so gaba ɗaya muna muku lale marhaba. Abu na gaba.
أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna nuna farin cikinmu da ansa gayyata daga manyan baƙi, mai girma wakilin hakimin Tudun Wada, Sarkin Dutse, da sauran iyayenmu sarakuna, shugaban asibitin Nana Aisha Hospital, Dr. Muawiya, akwai shi likita wanda zai gabatar da jawabi na farko, Dr. Isa Abdulkadir, muna mushi maraba. Akwai Sheikh Malam Khamis Almisri wanda yana nan gabanmu da sauran manyan baƙi daga cikin mata, muna muku barka da zuwa. Babban makasudin wannan taro shine, idan zan fara da ƙaramin ƙwaƙwalwa da kowane irin mutum zai iya fahimta na, shine kowane mutum da Allah ya halitta ko kuma dukkan wani abu da aka halitta a duniya yana farawa ne daga rauni, sai a bashi ƙarfi, sai ya dawo rauni, sai ya koma zuwa ga mahaliccin shi. To wannan taro akan mafarin ɗan adam ne na halitta. An halicce shi yana jariri, ya fito yana sabo cikin wasu 'yan kwanaki kaɗan. Irin larurorin da suke samun ɗan adam wanda kana ciki, ina ciki, na mun baro matakin mu yanzu da muke da girma. To ya kamata hankalinmu ya koma zuwa ga waɗanda suke towa irin tafiyar da muka yi a baya, da kuma ɗan adam har ai tashin kiyama irin wannan mafarin zai ci gaba da shi har a gama rayuwa. Don haka muka ga mahimmancin a kira masu ilimi irin su Dr. Isa Abdulkadir ɗin a kan su zo su ba da gudunmawansu da al'umma gaba ɗaya. Wani gudunmawa na ilimi zai bayar, wani gudunmawa na dukiya, wani gudunmawa na ƙarfi, wani gudunmawa na furuci ma a cikin al'umma. Gudunmawa ta ko'ina a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a samu irin wannan gidauniya da aka haɗa don a kafa irin wannan asibiti. Mun gode Allah da irin waɗannan bayin Allah suka samu daman zuwa yau, kuma akwai wanda muka gayyata da yawa, amma mun san halayenmu a yau na rayuwa, sakaci da rauni da ai halinmu na ko in kula. Idan na san wannan mataki ne mai mahimmanci, to dole ne in zo saboda in ba na baya kula. Kamar yadda muka tattauna da dama, asibitocinmu na da matsaloli. Wannan ta ɓangaren healthcare ne. In an faɗo wasu matsalolin suna da dama, buga sunan ba za ka iya kirgawa ba. So a wannan ɗin da aka kafa, mu gode ma Allah da Allah ya ba mu irin wannan doctor mai tunani. Tun da nake a area nan a cikin garin Kaduna, ban taɓa ji an gayyaci wani taro na akan kula da jarirai da ake haihuwarsu ba saboda rauni. Ni ɗaya daga cikin wanda yake victims ne na irin waɗannan cuce-cuce. A cikin 'ya'yan da Allah ya bani, akwai wanda sai da na yi sati nawa a asibitin nursing home. 2006 nake ji, akan ɗana an haife shi yana da jaundice, aka kai shi nursing home, muka ɗauki lokaci sannan aka kula da shi. An haifa mun wata yarinya Khadija, Allah ya sa an haife ta a cikin awoyi, an haife ta lafiya lau, amma cikin awoyi ta rasu. Kaga na zama victim. Gidana jariri ya taɓa rasuwa, sannan gidana jariri ya taɓa jinya. To dukkan mu in mun bi gidajen mu ɗaiɗaiku, duk za a iya samun haka. So me muka haɗa hannu da ƙarfe, ƙarfi da hannu mu haɗa don a samu mafita a cikin wannan. Ba zan faɗa cikin ilimin shi doctor ba in faɗo wasu abubuwa da na samu privilege information, sai in bashi in ya zo bayani ya haɗa. Muna kuma godiya da dukkan wanda ya samu daman zuwa. Allah ya sa mu fara lafiya mu gama lafiya. Na gode.
Addinin Musulunci, sai dai mu ce alhamdulillahi, wannan bawan Allah yana ba da gudunmawa ƙwarai da gaske ta ɓangaren aikinsa na likitanci. Lokaci ne da zan gayyaci Dr. Muawiya Ibrahim daga Nabiyar.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ina mai miƙa godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya bani ikon tsayuwa a nan a gaban iyayena, mai girma hakimi wanda babanmu Alhaji Shu'aibu Balarabe Sarkin Dutse wakilta da shi kanshi, tare da kuma malamina, yayana, shugabana, ainihin Professor Isa Abdulkadir daga sashen jarirai na Shika, tare da kuma Alhaji Ahmad Kantin Sauki wanda shi ma uba ne kuma abokin hulɗa ne, mai anguwa babanmu, tare da kuma ainihin wakilin Alhaji MT Dalhat, ga kuma babban malaminmu Sheikh Hamis Almisri wanda kullum muka samu matsala za mu je don a ainihin taimaka mana da shawarwari, tare da sauran baƙi da ban kira suna ba, da 'yan uwana shugabannin ƙungiyoyi da kuma 'yan uwana ma'aikata da sauran 'yan uwan mata gaba ɗaya, ina yi mana maraba da zuwa. A taƙaice ba zan tsawaita ba, wannan tunani ainihin an samar da shi ne domin ƙoƙarin haifar da abin da muke fata zai taimaka ma al'umma. Duk wanda a yau zai ce maka yana da shekara 20 a cikin aikin likitanci, musamman in Allah ya ajiye aikin shi a nan ɓangare na Kaduna, zai tabbatar maka cewa kula da jarirai gaskiya abu ne da ke da matukan naƙasu. Ba wani abu ya sa haka ba, ba kuma don sakaci ba ne wani lokaci, sai dai da Allah sakacin na ciki, to amma wani sashe ne da ke buƙatan kula kusan double da sauran sassa ke buƙata. Misali da nikan bayar shine, da ka shiga asibiti ɗakin yara za ka ga uwa da ɗa an yadda su kwana a gadonsu, amma jariri da yake ƙasa da sati 4 a duniya ba a yadda uwar shi ta kwana a inda za a ajiye shi ba. Ma'ana in ka kwantar da shi sai kuma ka sama ma uwar, duk da lafiyan lau, sai ka sama mata wani sashe na daban da za ta kwanta. So akasari idan aka zo tsarin asibiti, yanda za a yankan ma ɗakin maza, ɗakin mata, ɗakin yara gurbi, haka ake yankan ma ɗakin jarirai, ba tare da la'akari da cewa su ba suna buƙatar kusan gurbi kusan kwatankwacin biyu ko uku ma na wanda abin ke buƙata. Wannan yasa akasari duk da hayayyafa da ake yi, sai ka je sassa nan da nan sashin jarirai ya cika, ai ta yawo da jariri a cikin garin Kaduna a ce an rasa wurin ajiye shi, tare da la'akari da kuma ƙalubale da ke cikin gudanar da sashin kanshi. Ba zan manta ba, a wata mata da muka yi ma aiki, aka ciro yaro ɗan wata 7 bakwai ni yana buƙatan ainihin a kwantar da shi a irin wannan sashin. Aka kai shi wani ainihin sashen jarirai na wani babban asibiti, ba sai na faɗi sunan ba. Ƙarfe 1 dare sai aka kira mu aka ce wai don Allah mu taimaka, da yake ma'aikacinmu ne, cewa extension da ake jan wuta ya lalace, saboda haka na'urar da za a sa jaririn bayan da za a sa jaririn a na'uran. Bi ma'ana ba kafa wurin ba kan shi, lura da wurin shi ma wani ƙalubale ne ƙwarai. Na tabbatar da babban shehin malami Professor Isa Abdulkadir yana da bayanai da yawa akan haka, amma dai dole mu miƙa godiya ga Allah saboda wannan hikima da ya bayar na ainihin tunani na ƙungiyoyi su zo su haɗa kai, saboda bayan Allah na ƙoƙari, amma za ka ji daga mutuwan mai kuɗi wane ko Alhaji wane, duk abin da ya assasa sai dai a tarairaya haka a hankali, amma tasirin abin dole ya ƙasa. To amma idan aka ce ƙungiya ce wacce take da mutane, ba kuma ƙungiya ɗaya ba, ƙungiyoyi daban-daban suka haɗu, in Allah ya da muna fata, in Allah ya ba mu ikon kafa wannan, bi iznillahi wannan abu zai fi dawwama akan a ce mutum ɗaya ne ko ƙungiya ɗaya ta kafa. Sa'annan sa ido akan irin wannan abu kuma zai zama ya fi akan idan mutum ɗaya ne ko kuma ƙungiya ɗaya ta kafa. Duk wani ƙungiya da muka sani a ƙwaryan Kaduna mun miƙa gayyatar mu gare su. Cikin taimakon Allah ƙungiyoyi biyar suka fara wannan tafiyan.
Kuma waɗannan ƙungiyoyi sun ayyana cewa ƙofar a buɗe take, ko gayyata ainihin ga wannan taro mun sake gayyatan sauran ƙungiyoyin na wanda muna fata suna ci, kuma a duk sanda wata ƙungiya ta gamsu da abin da ake za ta shigo, ƙofa a buɗe yake. Fatanmu mu yi abin da manufan wannan ne, manufa ta ce, manufarka ne, a maimakon kowa ya koma gefe yana ta ɗan ƙaramin ƙoƙarin da ba zai kai ga inda ake so ba, me zai hana wancan ya fara in tallafa mishi, ko wancan ya fara in tallafa mishi? Wannan shine a taƙaice, wanda babban abin da nake so mu sani gaba ɗaya shine kuma duk waɗannan ƙungiyoyi da suka haɗu sun tabbatar ma kansu cewa babu mai gadon wannan abu. Sashe ne na musamman, ba shi da alaƙa da asibitin da ake kira na asibitin Mu'awiya misali, balle a ce na Mu'awiya ne. Wani abu ne da zai zama kamar waƙafi na al'umma, wanda a ƙasashen Turai mun sani akwai asibitoci na musamman, zaka ji asibitin jarirai ne, babba guda ba a gani a wurin. Saboda haka ko da a ce ƙaddara asibitin Mu'awiya ya rushe, asibitin wane ya rushe, wannan asibiti muna fata in Allah ya da yana nan daram da kafafun shi. Muna kuma roƙon Allah ya tabbatar da haka. Dole a wannan gaba in miƙa godiya ta zuwa ga ƙungiyoyi, musamman kamar yadda na ce Form 1, wanda suna cikin tafiyan, kuma kowane sati 2 sai an zauna tun kusan shekara ɗaya da suka wuce, kowane sati 2 an yi zama kusan 20, ba a taɓa gajiya ba ko gazawa. Ƙungiyar Ummul Khair Foundation da ƙungiyar Women in Da'awa da kuma ƙungiyar 'yan uwa na Mu'az bin Jabal Foundation tare da 'yan uwa da ke cikin Jidwa Foundation. Ina miƙa godiya gare su gaba ɗaya tare da fatan Allah zai saka da alkhairi. Babanmu Sarkin Dutse, a koyaushe na je ƙofa a buɗe take, mun kai mishi ziyara a matsayin ƙungiyoyi, kuma ba wata wata, duk abin da muka buƙata za ka ga mun samu. Allah ya saka da alkhairi. Mai anguwa, Allah ya baka lafiya. Babanmu ne, yana yi mana ƙoƙari kusan koyaushe buƙata ta tashi. Dole miƙa godiya ga Professor Isa Abdulkadir, ɗan uwana ne, yayana ne, sa'an nan kuma malamina ne. Kuma Allah ya albarkaci wannan tafiyan da Professor, saboda idan ba mu sani ba, shine shugaban sashen kula da jarirai na asibitin ABU Teaching Hospital, wanda duk in an kai an kawo ta ƙare ta ƙare za a ce ku yi shika. To yanzu gashi gaba ɗaya Allah ya mallaka mana shikan. Allah ya karɓa. Sa'annan kuma zan miƙa godiya ga sauran manyan baƙi da suka halarci wannan zama. Ba zan tsawaita ba, ina roƙon Allah yanda ya kawo kowa lafiya ya mai da shi gida lafiya. Allah kuma ya ba mu ikon sanya ikhlasi a wannan aiki, ya ba mu haƙuri da juna. Ina kuma kira ga ƙungiyoyi gaba ɗaya, ba akan wannan ba, mu yi haƙuri mu riƙa haɗa kai da juna. Domin a ƙaddara ma ciyar da marayu ne na azumi ko ciyar da bayan Allah, sai ka ji wannan ƙungiya na ciyarwa, kuma ku dama kun yi budget amma budget ɗinku bai kai ba, miƙa musu su yi mana. Ai ina ga abu ɗaya ne misali. Allah ya sa mu dace. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.
And of course, women in the time, I call upon a pastor guest speak at the Bello University and the one from Cincinnati, United States of America, invite Professor has the presentation.
Initially prepared the presentation in English. I've been told I might need to sort of translate part of the presentation in us, and very, very important. Ƙwarewa da kuma jajircewa da masu ba da kula na kiwon lafiya wanda suka bambanta da sauran likitoci da sauran masu ba da ainihin kiwon lafiya. So abu ne da ke buƙatar natsuwa da kyakkyawan tanadi da hangen nesa da kuma jajircewa. Wannan fanni abu ne da ya keɓanta da ba da kulawa da duk wani jariri ko duk wani haihuwan da aka yi, daga ranar da aka haihu abin haihuwa zuwa kwanaki 28 na farkon rayuwarsa, wanda mu a wajenmu muna cewa wannan su ne kwanaki mafiya haɗari a rayuwar mutum. Saboda gashi daidai mutum an haifo shi, wani za ka ga an haifo shi halittarsa ba su kai ga lokacin da za a haifo shi ba. Saboda haka yana buƙatar a tuna mishi zai yi numfashi, Yana buƙatan a tuna mashi zai sha ko zai ci abinci, yana buƙatan sai an taimaka masa, don ko an bashi maman ma bai iya riƙawa bare ya tsotsa. So wannan lokaci ne da ke tattare da haɗarurruka masu yawa da dama, wanda a tsarin kiwon lafiya ba kowa ne aka horar da shi ya zama ƙwararre a kansa ba. So za ka samu ko da mutum yana a ainihin abin nan aikin kiwon lafiya, yana buƙatan wasu bitoci da kuma karantarwa akan yadda zai ba da kulawa ga waɗannan jarirai. Saboda haka yana da mahimmanci. Idan muka duba bayanai da muke da su a taƙaice, za mu ga cewa ƙasar mu ta Najeriya tana cikin ƙasashen da ke kan gaba, kan gaba ba wajen ci gaba ba, ita ke kan gaba wajen ƙididdigan jarirai da suke mutuwa. So ba wai mun ci gaba ba ne wajen ba da kiwon lafiyan jarirai, amma in ana ƙididdigan ƙasashen da suke da mace-mace na jarirai mafiya yawa, muna kan gaba a cikin wannan abin nan ƙasashe. Sannan kuma in ka shigo ƙasar mu ta Najeriya, sashen da muke ciki kuma jihar mu ta Kaduna ita ce ke kan gaba wajen mafi yawan adadin ƙididdiga na jarirai da suke mutuwa a shekara. A Najeriya ana cewa a duk shekara ko a duk rana ana samun jarirai kusan 700 suna mutuwa, wanda in ka karkasa za ka samu a taƙaice jariri ɗaya yana mutuwa cikin daƙiƙa 2, 2 seconds. A duk wani lokaci yanzu da an yi ƙiftawa biyu, wani jariri ya mutu a wani wuri. So abu ne da ke da mahimmanci, kuma bincike ya tabbatar da cewa abubuwan da ke kawo mace-macen jariran nan ba wasu abubuwa ne masu wahala ba. Abubuwa ne da aka yi bincike aka tabbatar akwai matakai da za a iya ɗauka, kuma insha Allahu da za a ɗauke su za su ba da natija, za a samu raguwar mace-macen jarirai nan da kuma irin cututtukan da suke fama da su. Wanda abu ne sananne, masu bincike sun wallafa kasidunsu kuma sun ba da lakcoci da sauransu. Abin da yake da wahala shine in ka zo gida nan, kamar yadda wani mai bayani ya riga ya fara taɓa mana, za ka fahimci cewa ba mu da asibitocin da ke ba da ire-iren waɗannan kiwon lafiya. A wani binciken da muka yi shekarun baya, kusan shekara 4 zuwa 5 da suka wuce, kashi 85 cikin 100 na masu ba da kiwon lafiya irin wanda muke magana za ka samu asibitoci ne masu zaman kansu. So kenan in ka kasa, ka ɗauki asibitoci 10, ƙila biyu ne kawai na gwamnati da suke ba da irin wannan gudunmawa ko irin wannan kiwon lafiyar da ake magana su. Sa'an nan in ka koma ka sake binciken waɗannan asibitocin da muke magana suke ba da kashi 85, za ka ga aksarinsu ba su da wadatattun kayan kiwon lafiya, ba su da ƙwararrun ma'aikatan da za su ba da kiwon lafiya, sannan kiwon lafiyan da suke badawa bai kai ingancin abin da ake buƙata ba. So idan ka tattara waɗannan dalilai ga baki ɗaya, za ka fahimci dalilin da ya sa idan aka haifi jariri rayuwar shi na cikin haɗari a ƙasar mu kuma a jihar mu ta Kaduna. So da wannan dalili ya sa duk wani mai aiki a wannan fanni namu, kuma ni karan kaina na yi matuƙar farin ciki da na samu labarin wannan, kuma muka yi tattauna da shi Dr. Muawiya, ya nuna masa mun kusan shekara 2, 3 baya mun fara tattaunawa da gwamnati, muna ta ba da shawarwari, mun ba da takardu a rubuce na hanyoyin da ya kamata a bi don a yi maganin waɗannan matsaloli. Abin farko ko mataki na farko shine duk mutumin da zai buɗe asibiti ya kamata ya fahimci, kamar yadda Muawiya ya ce, asibitin da ke ba da kiwon lafiyan jarirai ba ɗaya ba ne da sauran asibitoci. Akwai abubuwa da ake buƙata. Sannan banda abubuwan da ake buƙata, idan kana maganan kiwon lafiyan jarirai, an kasa shi kusan mataki huɗu wanda muke kira levels of newborn care. Akwai mataki na farko, na biyu, na uku, har na huɗu. Kowane mataki yana da abubuwan da ake buƙatar dole sai an tanade su, Da ƙwararru ma'aikata da ake buƙatar, dole sai ana da su sannan za a cimma wannan manufa. In har ba a samu waɗannan kayan aiki ba da kuma ƙwararrun da za su gudanar da wannan aiki, to ba za a samu abin da ake buƙata ba. So wajibi ne idan mutum ya ce zai buɗe irin wannan asibiti. Saboda haka wajibi ne in har aka yi nufin za a buɗe irin wannan asibiti, farko shine a fahimci wane matakin kiwon lafiya muke son za mu kafa. Mataki na farko ne, na biyu ne, na uku ne ko na huɗu ne? Sannan a kusanci ƙwararru a fahimci wannan matakin da muke son za mu kafa me ake buƙata saboda a samar da wato wajen ba da kiwon lafiya nagartacce wanda zai haɗa da kayan aiki da gine-ginen asibitin da ainihin masu kiwon lafiya. Dole sai an fahimci wannan. Bai yiwuwa ka buɗe asibiti wanda ke da wato ƙwarewa na ba da matakin kiwon lafiya na farko, amma ka zo ka rinka ba da matakin kiwon lafiya na huɗu, dole a mutu, saboda ba haka abin yake ba. So mun yi magana da Dr. Mu'awiya kuma alhamdulillah duk mun fahimci wannan, kuma yana daga cikin abin da yake nuna mun insha Allahu ana tunanin za a yi tanadi ne don ba da matakin kiwon lafiya na biyu, wanda shi ma abu ne mai kyau. Dama in kana maganar matakin kiwon lafiya na uku da na huɗu, abu ne da ke buƙatar shi ma maƙudan kuɗi. Duk da shi ma mataki na biyu ba kuɗaɗen wasa ake buƙata ba. Abubuwan da ake buƙata don a tabbatar an iya ba da kiwon lafiyar da ake so nagartacce yadda ake son sa, za ka ga ana maganar mashin ɗaya wani zubin dubu miliyan 3, miliyan 5, miliyan 7. So ake cewa iya kuɗinka iya shagalinka. Idan kana son ka kafa asibiti, dole ka yi tunani, shin wannan asibitin da za mu kafa jarirai nawa muke son za a kwantar? Idan ka tsayar da misali ka ce ina son jarirai 10, wane kayan kulawa suke buƙata? Sai ka yi lissafinsa, wane masu kiwon lafiya ake buƙata. So wannan na da mahimmanci mu fahimce shi, kuma insha Allah in dai za mu ɗauki waɗannan matakai, mu kusanci waɗanda suke ƙwararru ne suka ba mu shawarwari muka ɗauka, Allah da za a samu abin da ake ainihin fata. Na ba da su a rubuce. Na farko shine dole asibitin da za a kafa a samu me ake buƙatan a kafa shi, wato the requirements for the level of care. Dole a fahimci wannan, shi ne muke ta ƙoƙarin bayani tun ɗazu. Kuma dole a tanadi kuɗaɗe da za su iya haifar da abin da ake so. Na biyu shine ba abin da ake babu tsari. An wuce kawai a zo a taru a ce mun haɗa wuri a yi watsi. Ya kamata a ce daga farko muna ƙoƙarin kafa ya kasance muna da strategic plan. Strategic plan shine kasance muna da tsari na hangen nesa, abin da muke son mu aiwatar nan da shekara 5, wanda kuma za mu ɗauki matakin tabbatar mun aiwatar da su. Sannan lokaci zuwa lokaci za mu yi bitarsa, mu ga ina muka samu naƙasi, me za a yi a gyara, sannan mu sake shiri na koda shekara 5 ne. Ya danganta yadda muke son mu tsara, amma dole sai mun samu strategic plan wanda sai mun riƙa muraja'arsa, muna aiwatar da shi kuma muna sake ainihin duba shi. Abu na uku wanda kuma shine wato jigo a nan shine kuɗaɗe. Da yawa daga cikin matsalolin da ake fama da su shine a samu kuɗaɗe na aiwatar da ayyukan da ake buƙata. Banda kuma samun kuɗaɗen, yadda ake managing ɗin kuɗaɗen. Ba kowa ne manaja ba, dole ka samu financial expert wanda zai san can taro kwabo ina za a taro shi, an taro kuma ina za a sa shi, kuma sannan ya za a bi shi a tabbatar ya aikin da ake buƙata. Ba aiki ne na ka ba kawai ka buɗe shago kana sai da alawa, a'a, you need financial expertise. So wannan yana da mahimmanci mu fahimce shi. Ba aikin asibiti irin na kiwon da abin da lafiyar jarirai yana da matuƙar buƙatar kuɗaɗe da sauran resources. In aka ce kuɗi, ba wai Kawai kuɗi an siyo mashin an gina wuri ba, ma'aikatan nan za su yi aiki. Kuma shi aiki ba ka iya samun wanda ya ƙware kawai ka ce zai aiki, wani ya zo zai ɗauke shi ne saboda sun san mahimmancinsa kuma ba su da yawa. Sannan a nemi shawarwarin ƙwararrun a haɗin kai da wato jami'o'i da
Zannan Zazzau ya umarce ni da in miƙa dalilinsa na rashin halartar wannan taro mai albarka. Wannan kuma ya samu saƙon wannan gayyata bayan ya kuma anshi wani gayyata, wanda kuma abin ya zo daidai da wannan lokaci. Shi ne ya ce in wakilce shi kuma in ba ku haƙuri don rashin zuwan shi. Sannan kuma game da Dr. Yusuf Nadabo Abdullahi, na kai mishi invitation kamar yadda aka bani a gida, baya nan. Daga baya kuma na kira shi, na shaida mishi, kuma baya gari, yana a wannan taro addu'a. Allah ya saka da alheri. Na farko muna godiya ga Dr. Muawiya Ibrahim wanda ya kawo mana alheri ga al'ummarmu. Kuma wannan abu da ka kawo ga al'ummarmu abu sabo ne kuma ba sabo ba ne. Idan abin da ya sa na ce sabo ne kuma ba sabo ba ne, ta fannin aka ce asibiti ba sabo ba ne, amma ta ɓangaren yau a ce ga asibiti na yara kuma a cikin al'ummarmu, wannan shi ne na farko. Kuma wannan abu yana buƙatan a ilmantar da mutanenmu ta ɓangarorin malamai da sauran masu mai unguwanni, domin jama'a su san mahimmancin yin asibitin yara da irin taimakon da ya kamata a yi, wanda kuma a hankali insha Allahu za mu faɗakar da al'umma da kuma gudunmuwa wanda ya kamata a bayar ga wannan asibiti na yara. Bisa duk da yake yawancin tunaninmu, mu ba mu taɓa tunanin mu taimaka ta ɓangaren asibitin yara ba, kuma ban san asibitin yara yana da mahimmanci ba sai da aka haifa min yaro ya fara rashin lafiya. Daga nan aka yi transfer ɗinmu zuwa Shika, aka kai mu emergency. Na tafi da riga na ɗaya, amma kwana na 3 kuma yaro na ba lafiya. Na kasance na yi kuka saboda baƙin ciki da irin halin da ɗana ya shiga cikin wannan lokaci. A Allah ya zo ya mishi rasuwa sosai, na gane cewa likita na yara ashe ba ƙaramin shiga yake cikin zuciyar ɗan adam ba. Ba za ka gane haka ba sai ɗanka ba lafiya, sai aka ce to ga likita. To wannan likita ɗin zai shiga ranka kamar da ɗanka ya shiga ranka. So saboda haka ina kira ga jama'a, musamman ma malamai, kuma ga Sheikh yana nan, sabon limamin masallacinmu na Tudun Wada, wanda ya kamata a faɗaɗar da jama'a mahimmancin taimako ga asibitin ƙananan yara. Dr. Muawiya, Allah ya saka da alheri, kuma muna fatan Allah ya sa hannu a cikin wannan al'amura, kuma muna fatan duk wanda ya zo nan lafiya, Allah ya mai da shi gidansa lafiya.
To muna godiya, takbir.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، mai girma ciyaman ɗin taro, mai girma wakilin hakimin Tudun Wada, Masu girma masu anguwanni, mai girma Professor Isa Abdulkadir, babban likita Dr. Muawiya Ibrahim, wakilai ko kuma jagororin ƙungiyoyi masu albarka, 'yan uwana baƙi, a shugaba mai kantin sauƙi da sauran mahalatta waɗanda lokaci ba zai ba mu dama mu kira ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika wannan wani abu ne wanda ya wato Dr. Muawiya ya cancanci a jinjina masa, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa khairun nas man yanfa'un nas, shi mafi alkhairin mutane shine wanda yake amfanar da mutane. Sannan ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ma'anar hadith, idza ahabba Allahu 'abdan ista'mala, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaunaci bawa yakan bautar da shi, bi ma'ana ya mai da shi bawan al'umma, duk abin da zai yi zai kasance mai amfani ne. Wannan tunani ne da ya kamata a ce misali, tunda al'amari ne yana buƙatan kuɗi, tunani ne wanda ya kamata a ce masu kuɗi ya kamata su yi wannan tunani, su samu dakta su ce ya za a yi, tunda abin da na ga ana da buƙata roughly karanci ana neman naira miliyan 50 karanci kenan wanda za a soma da shi, kamar yadda professor ya faɗa. To kuma in an shiga ba a san inda za a je ba. To amma abin takaici da damuwa, yanzu ku duba wurin nan ko cika bai ba. Na san da yawa akwai mutane waɗanda yake an ba su gayyata, amma ba mamaki saboda abin ba su ɗauke shi da muhimmanci ba. Ina da tarurruka da yawa, amma na kashe saboda muhimmancin wannan taro. Idan muka yi koyi muka dubi waɗanda ba mu ba, sun fi mu karsashi da kuma wato azarbaɓi da gabatuwa idan irin wannan abu ya faru. Misali, kullum na samu dama irin wannan nakan kafa misali da wani ɗan ƙwallon Najeriya, Kanu Nwankwo. Kanu Nwankwo ya buga ma Najeriya ƙwallo, Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe shi da cuta irin ta zuciya. Sai ya ga cewa to me zai yi dan shi ma ya kasance vital, wato yana da rawa da zai taka a cikin al'umma. Sai ya je ya buɗe asibiti, ya sanya masa suna Kanu Heart Foundation. In ya zamana cewa kana da rauni, daga aljihunsa zai biya, in ma waje za a kai ka, za a ɗauke ka a kai ka waje. To me yasa mu ba za mu irin wannan tunani ba? Taribo West pastor ne, ɗan ƙwallo ne na Najeriya. Dukkan ku ko da baka gan shi ba ka ji sunan shi. A lokacin da ya resigning ya daina ƙwallo, babban abin da ya ce zai iya saka ma ƙasarsa da ita shine ya gayyato professionals, manya-manyan 'yan ƙwallo na duniya, ya zo ya buɗe gidan da ake ce ma orphanage home, gidan marayu. Yanzu yana nan a Lagos ana running ɗinsa. Me yasa mu ba za mu irin wannan tunani ba? The same thing da Didier Drogba, ɗan ƙwallon Ivory Coast. Shi ma abin da yake nan ɗan ƙwallo ne, kuma duk waɗannan mutane da nake ambato maka ba su kallon alƙibla, ba su wanke damatsi. Amma shi ma ya ga cewa mai zai iya taimaki ƙasarsa, ya zo yi wannan tunani ya kafa gida irin na marayu. Kar fa ku manta, duk ire-irensu wanda ba ke ba, ba ni ba, ba shi ba. Ƙur'ani abin da ya ce, duk irin abin da mutum ya aiwatar, to wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Yakan tashi a tutan ko oho ne, aikinsa yakan tafi ga bagat, himmarsa ta tafi ga maho. To ni in na ba da, kai ka ba da, shi ya ba da, ya kake da tunani? Yanzu misali, sau da yawa muna ji nan haka, in ka tafi nan haka, akwai asibitin da in bacin daga baya-bayan nan da aka zo aka yi approving na nan Doka Hospital, wanda in ka kama hanya Abuja, da asibiti ne guda ɗaya ƙwallin ƙwal, wanda in aka samu accident ko aka ce an yi attacking mutum, an harbe shi, an yi kaza, su sukan yi accommodating patient ba tare da police report ba. Amma ba wani asibiti a Kaduna nan in bacin daga baya da aka ba da approval na Doka Hospital ɗin nan hanya Abuja, babu wannan asibitin. Kuma duk irin malintanka, duk kasan baka, duk ɗagewan wandonka, in an kai ka wurin sai an sa maka holy water sannan za a amfani da kai. Me yasa za mu zauna a haka a ce lalacewa mu ta kai ga haka?
Wannan kuɗi miliyan 50 da ake nema, a figure in ka duba za ka ji su da yawa, amma idan muka fitar da wani salo ba abu ba ne mai yawa. Adadinmu muka buga muka ce kowa muna son ya ba da ₦1,000 misali, ya ba da 1,000 ga account nan an bayar. In ma kuma wani abu ne, point of correction da zan jawo hankalin dakta, ya kamata a ce a faɗi menene ake so. Ana son kaza, ana son kaza, ana son kaza. Shi wani he prefers giving in cash ko kuma wani in kind. Wani shi yana so ya ba da kayan aiki. To muna son bulo misali approximately kaza, muna son yashi kaza, muna son dutse kaza, muna son rodi kaza. Wani shi sai da rodi yake, zai ce ga rodi 12 mm gashi, 16 mm gashi. Wani dutse yake saidawa, zai ce ga tangur guda biyu na bayar. Wani aikin yashi yake. A haka a haka sai ka ga an kai wani level. To ina so a yi breaking wannan abu, a faɗa, sannan a buga, a gaya ma mutane ga irin abun da ake so. Sannan secondly, correction na biyu, ya kamata da aka tashi da Allah ya sa mun gana kafin lokacin, ya kamata a nemi malamai masu mimbarori. Idan aka neme su a ce to ga wani project da ya zo, new development da ya zo a area kaza, ga abin da ake so, ga za a yi, sai hudubobin gaba ɗaya ta kasance akan wannan magana. Duk wanda yake so ya zo ya taimaka, ga irin taimakon da muke so. Ko da mu ba mu shiga ba misali, kar ka samu a ciki, amma je ka nemo kaza ka taimaka. In na'ura ce, ga irin wanda ake so. In kaza ne, ga irin wanda ake so. To me yasa har kullum tunanin mu zai zamo za a bar mu a baya? Ya kamata irin wannan aiki in an tashi yin sa, mai kaɗan mai yawa, a yi ƙoƙari duka. In ka duba gaba ɗaya, in ka duba za ka ga financially, scientifically, morally, economically, komai duka an mu a baya, saboda ba mu da zeal, ba mu da tsayawa mu yi abin da ya dace. Akwai wani mutum wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye shi, ya kasance da yana da title a inda ya baro, amma da ya zo ya ga tafiyar mu sai yake cewa kai, sai tsoro ya kama shi, sai ya ga ba mu shirya ba. Menene ba mu shirya ba? Ce in za su yi da'awa irin tasu ta jiya, sukan tafi kan dutse su samu mutane tsirara, huntaye, su ma sai su tuɓe tsirara domin su jawo su zuwa ga tunaninsu. To mu ba a ce ka yi tsirara ba, amma abin da kake da tunani ana neman collective effort, ƙarfi na bai ɗaya. Malami ya faɗa, mai kuɗi ya ba da kuɗinsa, mai ƙarfi ya sa ƙarfi, mai lokaci ya tsaya a lokacinsa, sai ku ga da ruwan ciki za a ja na rijiya. Sannan da karo-karo giwa take fin kowa nama. Amma aka tsaya aka ce a'a, yanzu dakta misali shi yana da experience, zai iya fiɗa, ya san magani kaza an kana typhoid, ya san kaza, amma ba mamaki ba shi da kuɗin da zai iya kai ma ga buƙatuwansa. Masu kuɗi sai su taimaka misali. A'a, ƙila muryar da yake so ta kai ba za ta kai ba, mu malamai sai mu zo mu taimaka. Kai kuma kana da lokaci, me ake so a yi, ga abin da za a yi. To a haka idan ana tafiya sai ku ga cewa da awar ta yi nisa, sai ku ga project ɗin da ake so executing an aiwatar da shi within shortest possible time, za a samu waɗannan abubuwa. Amma in kowa ya janye muka ce a ai mun sa musu idanu, wallahi babu inda za a je. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da'awar musulunci haka ta tsaya, haka ta tafi. Masu kuɗin suka ba da kuɗi to the extent ya kai ga in za a yi yaƙi, wasu suna da ƙarfi, suna da fasahar yaƙi, amma ba su da financial support, ba su da wanda zai ɗauki nauyinsu. Sai mai kuɗi ya zo ya ce Annabi sallam, to gashi ya Rasulallah, na biya wa wannan, ga doki, ga alfadari, ga takobi, ga mashi, ya je ya tafi yaƙi. Haka ya kamata al'umma su zamo. Amma in ba haka ba, bugun zai mana yawa. An mani ishara cewa
من الشيطان الرجيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yau dukkanin mahalarta wannan taro, ina masu lale marhaban da zuwa wannan wuri mai tarin albarka. A taƙaice, faɗin Allah azza wa jal: ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Al'amarin lafiya, al'amarin likitanci, al'amari ne na kare rayuwa, na rayar da mutane. Al'amari ne na jihadi fi sabilillah.
Ni kullum a tunanina shi likita a kullum kafin ya tunanin wataƙila abin da ake bashi, abin da yake amsa, kamata ya san cewa mahimmancin wannan aiki nashi abu ne wanda ya shafi sana rayar da mutane, rayukan mutane ne a hannun shi, ceto rayuka ne. Kafin kai tunanin me ake baka, ka sani muhimmancin wannan aiki. Sa ga baki da duk mai wannan tunani da wuya yi wasa da rayuwar mutane. Allah muke roƙo dukkanin masu tunani irin wannan, Allah muke roƙo Allah ya ƙarfafe su, ya sanya shi a mizanin ayyukansu yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Allah ya dan uwa Mu'awiya, Allah muke roƙo Allah ya yawaita mana ire-iren wannan bayan Allah masu irin wannan dogon tunani, tunani irin na magabata, tunani irin na hangen nesa, tunani na a taimaka da abin da misali Allah huwa ce mu Allah ya sarrafe. Kaɗan ne masu wannan tunani a rayuwa. Da yawa wasu gaba ki ɗaya abin da shine ke me zan samu, me zan saka a jihuna. Amma tunani irin na wannan bawan Allah ya cancanci gaba ki misali a mara mishi baya. Ni kai abin da zan yi a nan shine ne roƙi Allah azza wa jalla da sunayensa na karɓar ya datar da wannan misalin, wannan tunani ko wannan fikira ko wannan misalin bayan Allah masu wannan tunani zuwa ga inda misalin Allah zai share masa hawayensa. Ya hayyu ya qayyum ya sami'u ya mujib. Allah, abin da ake nema na ana maganar 50 million ko 50 billion ne a wurin wani bawan Allah cikin canji ne wallahi ya yi. Sai dai abin da imani da shi a rayuwa ya kulle ajalin kitab, komai na da lokaci shi a rayuwa. Idan Allah azza wa jalla ba za mu gushi ba, ba za mu kasa a gwiwa ba. Muna roƙon Allah azza wa jalla na Allah ya mana mafita, na ya share mana hawa, ya nuna mana misalin zartar da wannan al'amarin da ake nema a tattauna a wannan wuri. Wallahi in ba ƙaramin aiki ba ne. Magana likitanci magana ne kamar ina ƙara nanatawa na ceto rayukan mutane, musamman kamar da shi Dakta Isa ya bayani, musamman jarirai ba ƙaramin fanni ba ne, ba ƙaramin misalin wuri ne na abu mai muhimmanci ba. Allah nake roƙo subhanahu wata'ala ya datar da mu da dukkanin alkhairin da ke cikin wannan fikira, wannan tunani. Wanda suka wannan fikiran, Allah muke roƙo Allah ba su lada, aƙalla misalin addalla alkhairi ka fa'ilihi, wanda ya nuni zuwa dukkanin alkhairin Allah ya masa tanadin lada na musamman. Allah muke roƙo yau dukkanin ƴan uwa albarka, ya ba mu ikon dacewa dukkanin cima misalin wannan buri namu, wannan manufa ta mu ta wannan baiwa Allah daga Tama'uya. Allah muke roƙo yau ta mana ire-iren sa a rayuwa. Ya hayyu ya qayyum, innahu wali dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Ruba na san aka yi azama za a iya. Muna tare da Alhaji Ahmad Kantin Sauki, na san zai zo yi wani abu wanda za sauƙi a wannan guri insha Allah. Alhaji Ahmad sai miƙa musa kowa, muna maganan kuɗi ne, ku sai mu miƙa muku.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai matuƙar farin ciki da nuna godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana da muka zo wajen ƙaddamar da wannan ƙungiya ta taimakawa 'ya'yanmu jarirai. Allah Ubangiji ya sa niyyar da aka yi ta tabbata. Allah Ubangiji ya kawo yadda za a yi a cikin wannan tafiya. To haƙiƙa a yanzu dai ba mu ga filin da za a yi wannan gini ba tukuna. In an same shi kuma to muna so mu san a inda yake. Haƙiƙa idan aka samu wannan guri aka nuna mana shi, mu ma za mu iya ƙoƙarinmu a wannan guri mu ga abin da za mu iya yi. Saboda haka nan a yanzu ba zan ce ga abin zan ba da ba, amma insha Allahu idan tafiya ta kan kama muna tare da dakta ko me kenan yana ban labari, kuma zan yi iya ƙoƙari na abin da Allah ya hore mani zan yi daidai gwargwado. Saboda haka ina matuƙar farin ciki, Allah ya tabbatar da wannan al'amari, Allah ya sa yanda aka niyya kafa wannan al'amari aka kafa shi, Allah ya albarkace shi, Allah ya ɗaukaki wannan tafiya, Allah ya sa zama alkhairi a gare mu gaba.
Muna godiya wurin manyan baki da suka iso nan, Allah ya kai ku gida lafiya. Da su muna godiya wurin sarki da chief launcher of this occasion, da Malam Abdulkadir ya ba mu lectures, Allah ya saka da alheri. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kuɗaɗen da ake nema Allah ya sa mu samu. Mutane da suka zo nan Allah ya kai ku gida lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.
Hari da wannan aiki na magana ya kai ni jihohi, ya kai ni.
Sunanki?
Sunana Zainab Isa Gwate, mataimakiyar Amirin Ummul Khair Foundation.
Na'am, to kun halarci wurin wannan wato taro da kuka shirya na gidauniya domin wato buɗe wani asibiti, wanda kun yi wannan taro ne a haɗakan ƙungiyoyi gami da shi shugaban wannan asibiti na asibitin Musulmi. Me za ki iya faɗa masu kallo da saurare game da abubuwan da ya faru a wannan wuri?
To, gaskiya muna mai miƙa farin cikinmu ga Allah Subhanahu wata'ala da muka ga wannan taro. Duk da yadda muka yi gayyata, yadda muka so mu ga mutane sun zo da yawa, ba don komai ba saboda mu burinmu ya zama an taimaka domin wannan asibiti da ya kafu, saboda tare da Dr. Muawiya da aka jajirce don muka yi shawara tare da ƙungiyoyi guda biyar kamar yadda kuka ji, saboda muna son wannan asibiti da ya kafu domin taimakawa al'umma Annabi. To, ina miƙa saƙo ga al'umma Annabi da su taimaka fi sabilillahi domin a jajirce domin wannan guri da ake so ya kafu ya zama ya kafu da hakuncin inda lahi.
To, sunana Professor Isa Abdulkadir daga Ahmadu Bello University Teaching Hospital, Ahmadu Bello University Zaria.
To, ganin cewa kai ne babban bako da ka zo musamman game da shi wannan taro da za a yi na neman wannan taimako, musamman game da ainihin gidauniyar da za a kafa yau na taimaka masu wa'annan yara, musamman ƙananan yara ɗinnan da za mu yi cewa jarirai ne. Me za ka iya cewa dangane da zuwanka kuma mahimmancin wannan lokaci?
To, alhamdulillahi, wato na yi matuƙar farin ciki da wannan gayyata, kuma muna ainihin jinjina da ba da goyon bayan mu ga waɗannan ƙungiyoyi da suka haɗu domin su bijirto da kafa asibiti ko kuma wajen kula da jarirai. Wannan abu ne mai mahimmanci, kuma abu ne da gwamnati da ƙwararru masu ba da ainihin gudunmawa a wannan fanni kamar ire-iren mu suke ta ƙoƙarin ganin an ci da shi gaba. So muna matuƙar farin ciki da wannan yunƙuri da suka yi, kuma shi yasa muka zo mu ba su goyon baya da kuma shawarwari ta yadda za su tafiyar da asibitin in har Allah ya sa an kafa ta, don a samu wuri mai nagarta wanda zai ba da kulawa da yadda ake buƙata.
To, ya za ka iya kwatanta mahimmancin gina irin waɗannan gurare, duba da cewa ƙalubale ne musamman ga 'yan arewa na yadda ba mu da irin waɗannan gurare da za daga kula da jarirai?
Wato abu ne mai matuƙar mahimmanci. Allah ya sa a wannan lokaci ana ta ƙoƙarin ba da gudunmawa da kuma faɗakar da al'umma da nuna musu ainihin mahimmancin kafa ire-iren waɗannan asibitoci na ba da kulawa ga jarirai. Saboda yanzu in ka duba, muna ɗaya daga cikin ƙasashe da ke fama da mace-macen jarirai, muna kan gaba a duniya. Sannan in ka bijiro Najeriya, unfortunately kuma a Kaduna, jihar mu ta Kaduna tana ɗaya daga cikin jihohi da ke da yawan mace-mace da kuma rashin lafiyar jarirai. Wato muna maganan jariri, muna maganan sabon haihuwa zuwa kwanaki 28 na farkon rayuwa. So in ka yi la'akari da wannan, dole ne mu yaba kuma mu ba da gudunmawa, saboda abu ne mai mahimmanci. Ba duka asibiti ba ne za ka je, duk da dai ana cewa ga asibitoci ko ina, mafiya yawan asibitoci ba su ba da irin wannan kiwon lafiya. Kuma a fanni ne da ke buƙatar maƙudan kuɗi da masana ƙwararru da aka ba su horo da kuma kuɗi wajen tafi da asibiti. Saboda haka wannan abu ne mai kyau, kuma muna fatan Allah zai ba su iko kuma ya musu jagora su iya tabbatar da shi. Kuma bayan an tabbatar da shi, a ci gaba da gudanar da shi, don shi ma ba kawai a zo a kafa asibiti ba. Dole ne a ɗauki matakai da ƙwararru da mashawarta da za su ba da shawarwari na ƙwarai wanda ya dace yadda za a ci gaba da gudanar da asibitin don a samu abin da ake so. Sunana Professor Isa Abdulkadir.
Za mu so mu ji cikakken sunanka.
Assalamu alaikum, sunana Muawiya Ibrahim.
Malam Muawiya, a yau an kirkiri wani taro ga manyan kungiyoyi a nan kusan gaban asibitin Muawiya da ke nan Tudun Nufawa.
Me za ka iya mana ƙarin bayani game da wannan taro da wato ake yi a yau?
To alhamdulillah, wannan taro musamman an ƙirƙire shi ne kusan tun shekara ɗaya da ya wuce saboda muhimmancin kula da jarirai, kuma sai ya zamana cewa gashi al'umma na ƙara faɗaɗa, ana ƙara hayayyafa. Guraben da ake da su na asibitocin da ke yanzu kusan gaskiya ba su isan al'umma. Sai muka ga ya cancanta a ce an yi wani ƙoƙari. Ƙoƙarin kuma ya zama ƙoƙarin da ake fata zai fi ɗaurewa fiye da ƙoƙari da aka yi a baya ko ake yi. Ma'ana ba mutum ɗaya ba, ba ƙungiya ɗaya ba, a'a, ƙungiyoyi da yawa wanda kowannensu na da mutane. Mutuwan mutum ɗaya ko barin mutum ɗaya ba zai rusa wannan abin da ake so a kafa ba. Wannan shi yasa haɗin kai muka yi amfani da shi wajen ƙoƙarin wannan gina wannan. Sa'annan kuma idan ya zamana cewa ƙungiyoyi ne da abin ya dame su, sa ido a al'amarin zai fi akan mutum ɗaya ne ko mutum biyu ko mutum uku.
To akwai wani kira da za ka yi musamman ganin cewa gidauniya ce ake so a kafa ko kuma a buɗe a yau wajen ganin al'umma sun taimaka da abin da ya kamata?
To alhamdulillah, abin da yake tabbace, babban kira shine al'umma su san cewa wannan babu gadon kowa a ciki. Idan Allah ya nufe mu da kafawa, al'umma ita ke da wannan, sa'annan kuma ma'ana kamar waƙafi kenan. Saboda haka nake kira ga al'umma su ji abin nasu ne kuma su ba da gudunmawa. Kuma nake kira ga sauran ƙungiyoyi, duk da mun tuntuɓi akasarin ƙungiyoyi, wasu ba su fahimci abin ba, ba su shigo ba. Ƙofa a buɗe take akan a shigo, a yi haƙuri da juna kuma a taimaka ma juna wajen cimma wata manufa da ake ganin za ta taimaki al'umma, tunda duka ƙungiyoyin nan kusan manufarsu kenan.
To ranka da matsayinka na likita, ya za ka iya kwatanta irin tasirin da irin gina irin waɗannan guraren zai iya ba al'umma, musamman ganin cewa fa muna da ƙarancin gurin irin ajiye yara ƙanana haka?
To in kai maganan tasiri baya misaltuwa, saboda ina tabbatar maka babu wanda ya fi buƙatan kula kamar a ce jaririn da ya zo wannan duniyar tamu cike da fitintunu, yana baƙo a cikinta, wanda ko ɗan gari ma ya ƙare, balle kuma baƙo da ba shi da ƙarfi, bai san gabas ba, bai san yamma ba, gaba ɗaya Allah ya dogara da su. Saboda haka kaga tasirin baya misaltuwa gaskiya, saboda haihuwa idan ka sani ba a ƙwarewa a haihuwa. Eh, mace sai ta yi maka haihuwa tara, wallahi a na 10 sai Allah ya nuna mata to yau fa kika fara. Eh, sai ka ga sai an feɗe ko kuma wani abu haka. To an feɗe, kila wata matsala ce, ga jariri ya fito yana neman taimako, bai yi kuka da sauri ba, ko kuma wani matsala ya bayyana, ina za a kai shi? Da ta saba wanke abinta a cikin ɗaki fes, ba ta da tunanin wani matsala, yau ga matsala ta faru bayan ma ta yi jikoki misali. Yes.
To a To da farko za
Eh.
Mu ji cikakken sunanka.
Ok, sunana Shaibu Balarabe Abdullahi, a Sarkin Dutse, Tudun Nufawa, Kaduna.
Ganin cewa kana ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci wajen wannan taro, me za ka ce musamman dangane da muhimmancin wannan gidauniya da ake son a buɗe don wato gina wannan asibiti na tallafawa ko taimakon marayu?
Eto, alhamdulillah, ba da gudunmawa domin ci gaban wannan asibiti yana da muhimmanci ga al'umma. Domin irin taimako wanda shi Dr. Mu'awiya Ibrahim yake yi ga al'umma ba ƙaramin abu ba ne. Kuma muna buƙata jama'a su ba da gudunmawa domin ci gaba da wannan aikin alheri da ake yi.
To a matsayin ku na iyaye, wani ƙarin jaddada jan hankali za ku yi ma al'umma don su ci gaba da ba da fifiko kan mahimmancin wato gina shi wannan wuri, sannan kuma da yadda za a dinga kula da su yara ɗin ma idan har Allah ya sa aka
Eh to, game da al'umma, muna jawo hankalin jama'a, musamman waɗanda suke zaune a nan Tudun Nufawa, su ba da gudunmawa mai taro mai sisi ga wannan asibiti na Nana Aisha domin ci gaba da wannan aiki. Domin wannan asibiti ba ƙaramin ci gaba ne ya kawo mana a nan Tudun Nufawa, kuma muna roƙon Allah, Allah ya mishi shi sakayya Dr. Mu'awiya Ibrahim da alheri, kuma Allah ya kawo gudunmawa mai albarka da ci gaba a wannan masarauta.